Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Chelsea sun shirya miƙa tayin sayan Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma ɗan wasan ya bayyana cewa baya sha'awar barin Jamus domin yana jin daɗin zaman sa a can. Sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wajen ɗaukar ɗan wasan gaba na Atletico Madrid Julian Alvarez ta sa suka yanke shawarar sauraron tayin sayar ɗan wasa Kai Havertz da kuma Gabriel Jesus domin tara kuɗaɗen da ake buƙata. Saboda rashin tabbaci kan makomar ɗan wasan baya na gefen dama na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Tino Livramento, ƙungiyar ta Newcastle ta fara yin tunanin ɗaukar Ivan Fresneda na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na sa ido kan mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City James Trafford, kuma za su iya neman sa idan suka samu tayin sayar da mai tsaron raga su na yanzu Emiliano Martinez. 'Yan leƙen asiri, wato scout na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Chelsea, za su kalli ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna Santiago Castro a wasan kwata final na gasar Europa League da su buga da Aston Villa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona na shirin miƙa tayin kusan euro miliyan 80 tare da ƙarin euro miliyan 20 domin ƙoƙarin shawo kan Atletico Madrid su siyar musu da ɗan wasan gaban su na ƙasar Argentina Julian Alvarez. A cikin tattaunawar da ake tsakanin Real Madrid da Jurgen Klopp, an ce Klopp ya buƙaci a siyo ɗan wasan bayan Liverpool da ƙasar Faransa Ibrahima Konate. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na iya amincewa da sayar ɗan wasan bayan su Alessandro Bastoni zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona idan za su samu Hector Fort a matsayin musayar. A gefe guda kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na shirin miƙa tayin euro miliyan 35 domin ɗaukar matashin ɗan wasan tsakiya na KRC Genk Constantino Carrasco mai shekara 18, wadda manyan ƙungiyoyi da dama ke bibiyarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da ke ƙasar Italiya na sa ido kan tattaunawar kwantaragin Antonio Rudiger da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma sun shirya ɗaukarsa idan zai bar ƙungiyar a kyauta a lokacin bazara. Daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Barcelona Deco ya sanar da Rashford cewa ba su da niyyar ci gaba da riƙe shi bayan wannan kakar, ko da farashinsa ya ragu, saboda bai dace da tsarin ƙungiyar ba kuma bai nuna matakin da ake buƙata ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce akan gaba wajen neman sayan ɗan wasan Bournemouth da ƙasar Argentina Marcos Senesi, wadda kwantaraginsa zai ƙare a wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na dab da kammala tayin sayan ɗan wasan baya na Feyenoord Givairo Read mai shekara 19, sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern na harin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ɗaukar ɗan wasan Newcastle United Anthony Gordon da ɗan wasan Everton Iliman Ndiaye a yunƙurinsu na ƙara inganta 'yan wasan gaban ƙungiyar a kaka mai zuwa. Tsohon mai horarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United Jose Mourinho na gaba cikin waɗanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ke son maye gurbin Edward Howe idan suka yanke shawarar sallamarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth na mataki na gaba wajen ɗaukar tsohon mai horarwa da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da RB Leipzig Marcus Rose, kasancewar baya tare da wata ƙungiya a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Newcastle na cikin ƙungiyoyin da ke harin ɗan wasan baya na Jamus Karim Coulibaly bayan ƙwazon da ya nuna a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Werder Bremen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na shirye-shiryen ganin sun sake gwada tayin sayan ɗan wasa Ousmane Diomande a wannan kakar mai zuwa. Newcastle dai ta fara nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan ne tun a watan Janairu, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting ta ƙi amincewa da tayin su na euro miliyan 40. Ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como Jacobo Ramon na ci gaba da ɗaukar hankalin ƙungiyoyi da dama a Ingila, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duka duka dai anan zamu kawo muku ƙarshen labarin namu, sai kasance da mu a wani lokacin idan mai duka ya so, kana ku bayyana mana ra'ayoyinku kan labarin da fi jan hankalinku a sashen comment.